Abin da ake ta faɗa a kan Umma Shehu, gaskiya abin ba haka ba ne. Da yawa waɗanda suka fara ganin jaruma Umma Shehu a cikin shirin Gidan Badamasi, ko kuma waɗanda a nan suka fi ganinta ba su ga fina-finanta a baya ba, suna ta ƙorafin cewa ita Umma Shehu ta fiye sanya ƙananun kaya, ba ta sanya manyan kaya kamar atamfa, shadda ko lesi. Koyaushe sai dai a ganta cikin matsatstsun kaya. To abin da ya sa hakan ta kasance, a wannan shiri na Gidan Badamasi wanda ita jaruma Umma Shehu ta fito da suna Zuli, ana son a nuna ta a matsayin wacce take 'yar boko mai buɗaɗɗen ido ko abin da ya makamancin haka. Hakan ya sa aka tsara ta fito a wannan shiga. Kamar yadda kuke gani a nan, ga ta ita ce cikin ɗinkin atamfa yadda Hausawa suka saba, kamar yadda kowace jaruma take fitowa. Ga wanda kuma ya kasance yana bibiyar ta a shafinta na Instagram zai tabbatar da haka, domin bayan hotunan da take sawa na Gidan Badamasi, tana sa hotunanta na yau da kullum kamar yadda kuke gani. Kuma ba iya jaruma Umma Shehu ba, kowace jaruma ko jarumi zai iya kasancewa a wani fim da shiga nau'i ɗaya, matuƙar wannan shigar ita ce ta yi daidai da rawar da ake so ya taka domin isar da saƙon da ake so. Da yawa za ku ga wasu daga ciki a 'yan shirin, shigar da suke yi ta saɓa da yadda suke yi a yau da gobe. Kamar ka duba Falalu A. Ɗorayi wanda ake kira da suna Taska, shigar da yake yi a fim ɗin ta saɓa da ta yau da gobe da wasu daga cikin jaruma. Tabbas wannan ƙorafi da aka yi na cewa ba ta shiga irin ta Hausawa ba haka ba ne. Yanzu ga shi kamar yadda kuke gani da idonku. Ita ma tabbas da ta ji wannan abin ya ba ta mamaki. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun.